Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je jarumin barkwanci Umar Jigiriya, wadda aka fi sani da Sallau Daɗin Kowa, ya yi ƙarin haske kan wani gajeren bidiyon sai da ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta. Wani gajeren bidiyo na jarumin barkwanci Umar Jigiriya, amma an fi kiransa da Sallau Daɗin Kowa saboda rawar da yake takawa a shirin Daɗin Kowa. A cikin bidiyon an ji jarumin yana cewa:
Babu wata budurwa, ina mai tabbatar maka wannan, wallahi ba zan rantse ba saboda bani da tabbas, amma kuma ina da kwanar yaƙini da zargin cewa ba wacce ta zo a budurwa industry, ban taɓa ganin ta ba.
Sai dai furucin jarumin ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta. Yayin da yake zantawa da Hikima Rediyo a jihar Kano, Sallau Daɗin Kowa ya nuna fushinsa kan yadda ake yankan bidiyo ake sanya a shafukan sada zumunta ba tare da fahimtar yadda lamarin ya faru ba. Ya nuni da cewa ba haka kawai na ce babu wata mace da ta shigo Kannywood a matsayin budurwa ba. Sallau ya bayyana cewa ɗan jarida ya tambaye shi me yasa ake lalata mata idan suka shiga Kannywood, inda shi Sallau ya ce ba a Kannywood ake lalata matan ba, matan sun shigo Kannywood ne a lalace. Ya ci gaba da nuni cewa wasu matan ma ba daga garinsu suka fito ba, daga yawon barikinsu, wasu Saminaka, wasu Shagamu da dai sauransu. Sallau ya ci gaba da cewa idan akwai na kirki to bazawara ce da ta bar 'ya'yanta biyu zuwa huɗu kamin ta shigo Kannywood. Haka zalika ya ce bai taɓa gani budurwa da ta shigo Kannywood aka lalata ta ba. Ga kaɗan daga cikin zancensa yayin da suke zantawa da Hikima Rediyo.
Tabbas na faɗa, ai bakin ne yake faɗa. To amma kuma ni ba ta wannan sigan na faɗa ba, kuma mutane abin da ba sa la'akari da shi ba za su tambaya to me aka tambaye ni na faɗa haka ba. Ɗan jarida ya tambaye ni ya ce da ni, shin me yasa yara in suka zo ake lalata musu tarbiyya? Sai na ce da shi ai dama menene lalata tarbiyya a ciki? Mata da suke zuwa industry ana ɓata su kuma muna gurɓata tarbiyyar mutane kaza kaza. Sai na ce da su a'a, ba haka ba ne, saboda matan da suke zuwa kaji suna cewa an lalata su, dama ya lalatan suka wata ta gama yawa yawanta, wata ba daga maganin su take ba, ta daga samu naka ko Shagamu ko wane ne ko ma ina ne dai ta zo kawai, dama kuma can daga yawon barikin ta zo su shiga industry. Sannan kuma na zo na ce da su ko kuma ka samu waɗanda suka zo in ma akwai na kirki ɗin ko kuma wanda ba lalatattun ba, za ka samu cewa zawarawa ne, ta aurenta ya mutu, ta bar 'ya'yanta ɗaya, biyu ko huɗu ma. To za ka samu kuma akwai waɗanda suka zo a 'yan mata ɗin, to amma kuma a industry aka fara lalata su ko kuma a wajen industry aka fara lalata su kafin su shigo. To ni ban taɓa gani, ya na ce ban taɓa ganin wacce ta zo aka ce wannan budurwa ce ba ta yawo a industry ba, ban taɓa ganin ta ba. A ce da hijabin ta zo daga islamiyya ta taso ta zo wannan budurwa ce ba ta yawo, ni ban gani ba.
To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.